Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala khairi khalqillahi ajma'in, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, yan uwa masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirinmu na Dausayin Sunayen Allah, inda muke karanta sunayen Allah, muke fassara su zuwa yaren Hausa, muke faɗin ma'anonansu, muke faɗin dalilan da yasa suka kasance mafi kyawun sunaye da kuma irin yadda ya kamata mu bauta ma Allah da su. Ka kumanta sunayen Allah, sanin sunayen Allah shi ya fi sanin kowane irin ilmi. Ilmin sanin sunayen Allah, don kowane ilmi ana auna shi ne da abin da yake koyarwa. Don haka babu abin da ya kai koyar da sunayen Allah. Don haka mu san su, mu kira shi da su, mu san abin da muke faɗi lokacin da muke kira. Wannan shine shiri na 28, kuma yau za mu yi magana game da sunan Allah Alhadi. Alhadi sunan Allah na mai shiryarwa, ya zo a cikin Ƙur'ani wajaje guda biyu, a cikin Suratul Furqan da Allah tabaraka ta'ala ke cewa wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira, da cikin Suratul Hajji inda Allah ke cewa wa inna Allaha la hadi alladhina amanu ila siratin mustaqim, watan Allah shi ke shiryar da muminai zuwa ga hanya madaidaiciya. Wannan shi su ne wurare guda biyu da suna Alhadi ya zo a cikin Alƙur'ani. Alhadi yana nufin wanda ke shiryar da mutane kowace irin shiriya, ba shiriya kaɗai zuwa ga abin da yake shine daidai ba, a shiriya ga duk abin da yake shine daidai a rayuwa, ba wanda yake shine daidai ɗaya ga addini ba. Don shi malamai wasu suka kafa shari'a har kashi huɗu, suka kasa ta kashi huɗu. Akwai hidaya amma, wanda ɗan adam ya ɗauko abinci ya san ya sa ga baki ba zai sa ga hanci ba, ya san ba zai sa ga ido ba. Wannan duk shirya da shi ne Allah ya yi. Allah ya ce sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa wallazi qaddara, sai ya ce fahada. A shiryar da kai in ka tashi ka san hanyar gidanku, in ka tashi ka san hanyar masallaci, in ka tashi ka san hanyar kasuwa, ka san hanyar ofis ɗinku. Wa hadaina hun najdaini, ka san hanyar Makka da Madina, ka san hanyar Najd, ka san hanyar Hijaz. Watan ka san hanyar ko ina. In ka tashi daga Sokoto ka san hanyar Kano, in ka tashi daga Kano ka san hanyar Maiduguri, in ka tashi da ɗakin ka ka san hanyar toilet. Wannan hidaya ce amma wanda Allah ya shiryar da kowa irin wannan hidaya. Sannan akwai hidayatu bayanin wa irshad, hidaya ta awa mutane bayani, a shiryar da su ga hanya wadda Allah ya ce ma annabi wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, lalle kana shiryar da mutane zuwa ga hanya miƙaƙƙa, watan kana gwada musu. Wa ma kana Allahu liyudilla qauman ba'da idh hadahum, Allah ba zai ɓadda mutane bayan ya gwada musu hanyar shiriya. Don haka gwada musu hanyar shiriya, a ce wane zo ga hanyar shiriya, wane zo ga inda ya kamata ka tafi. Mun ce malamai sun kasa a shiriya zuwa gida biyu, wanda yake za mu tsaya ga waɗannan kashi biyu mu yi bayanin su a shiri na gaba, mu yi bayani ga sauran kasusuwan guda biyu. Hidaya ita ce shiryawa. Allah shi ya shirya ka ga duk abin da za ka yi. Allah shi ya nuna maka hanyar kasuwa, hanyar ofis, hanyar makaranta, hanyar toilet daga ɗakin ka. Ya nuna maka in ka je toilet da wace gaba ce kake so ka fidda abin da kake so ka fisuwa. Ba za ka je toilet ka sa bakinka ba, a'a, ka san wace gaba ce kake son ka fitar. In ka ɗauko abinci ba za ka kai shi inda ake fidda abinci ba, za ka kai shi inda yake shiga. Wannan shine wallazi qaddara fahada, wanda ya ƙaddarta abubuwa kuma ya shiryar da mutane su cewa wa hadaina hun najdaini. Sannan akwai shiriya ta bayani, ita kuma kashi ta biyu, wanda yake Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ne ya yi bayani, ya nuna hanya, ya nuna amma thamuda fahadainahum fastahabbu al'ama alal huda. Su samuda mun shiryar da su, amma suka zaɓi makauta akan shirya. Kaga ba shirya ta an nuna musu hanya ne, sai suka zaɓi su kauce. Yanzu duk wanda aka wa wa'azi aka nuna mai ga abin da daidai, ga abin da Allah ya ce, ya kauce, to sai a ce an shiryar da shi, shi ya kauce. Haka ita ake ce ma hidaya amma. Duk wanda ya san zuwan annabi, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, wanda ya san zuwan annabi to ya san shiriya, ya san cewa annabi yana kiran mutane zuwa ga bautar Allah shi kaɗai, yana kiran mutane zuwa ga aljanna, yana kiran mutane in bai bi ba. Su Abu Jahali duk sun ga shiriya, amma kawai suka kauce mata da gangan, suka zaɓi makauta kamar yadda Allah ya ce game da Samudawa. Don haka waɗannan su ne kashe-kashen shiriya guda biyu. Za mu faɗi wasu guda biyu a shiri na gaba, sai mu haɗu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.